Ministan albarkatun ruwa da tsaftace muhalli na Najeriya, Farfesa Joseph Terlumun Utsev, shi ne ya shawarci gwamnati da al'ummar jihar Borno da su fara shirin wayar da kan manoma na cikin gida domin su dakatar da yin noma a yankunan da suke kusa da tafkin Alo saboda gyaran madatsar ruwan wanda ya rushe a shekarar da ta gabata ya yi barna. Ministan ya shaida wa manema labarai a Maiduguri cewa noma a waɗannan yankuna ka iya jefa su cikin haɗari da kuma jirkita aikin madatsar ruwan da ake yi. Tuni manoma da al'umma suka fara bayyana damuwa kan wannan gargaɗi saboda halin da za su shiga in ba su yi noma ba, ganin shine abin da suka dogara wajen samun nasawa a bakin salati da ma sauran buƙatu na rayuwa. Malam Kacalla Ibrahim ɗaya daga cikin manoma ne a wannan yanki na Alau ya shaida min cewa ba su ma san me za su yi ba saboda sun yi shuka har ta fito ta fara yabanya.
Babu da ta cewa to ba mu san me zai ce ba yanzu. Mu ba wani abin da muka dogara da shi iyaka wannan noman dama. Muna yin noman damuna, muna yin noman rani wurin. Kuma sai aka waye gari aka zo aka ce ku dakatar da wannan noma da kuke yi. Ba za mu ce komai ba, sai da Ubangiji Allah ya kawo mana saukin lamarin, kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da ta mana alfarma ta tallafa mana, sai mun fita mun noma yara mu suke zuwa makaranta da ma mu yi wasu uzurukan mu da kuma abinci da muke ci.
To kowane zaɓi ya rage wa waɗannan manoma? Tambayar da na yi wa Kana Bukar kenan, wani matashi da ke noma a yankin, inda ya ce za su tunkari aikin rani domin cike gurbin abin da suka rasa.
To dole za mu bi dokan gwamnati, kuma dole za mu yi gwamnati mu biyayya, za mu haƙuri mu jira mu yi noman rani. To da Allah lokacin rani muna buƙatar gwamnati ta taimaka mana, tallafa mana da abubuwan noman rani saboda mu samu meye gurbin noma ba da mu samu mun yi a damina ba. Muna neman tallafi a gurin gwamnati.
Wannan mataki na hana yin noma a yankin na Alau na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar kula da yanayin ruwa ta Najeriya, wato Nigeria Hydrological Services Agency a turance, ta fitar da sabon gargaɗi game da yiwuwar samun ambaliyar ruwa a jihohin Borno da Yobe da Gombe da wasu jihohi 27 da babban birnin tarayya Abuja. Gwamnatin jihar Borno dai ta ɗauki matakin magance duk wata matsala ta ambaliyar ruwa, inda gwamna Babagana Umara Zulum ya gargaɗi al'umma da ke gini da toshe magudanun ruwa da ya ce gwamnati ba za ta sa ido ta bari ba.
In muna son mu samu sauƙi a Borno, dole ne mu da sarakuna mu da gwamnati mu tashi mu tsaya mu tabbatar cewa duk wanda ya bar ka'ida yana gini a cikin ruwa sai mu rushe wayannan gidajen nan. Za mu yi review master plan na Maiduguri, abinda gobe zai faru ba wanda ya sani, amma ganin mu a ilmu kam yanzu alhamdulillah. Kuma jama'a a yi haƙuri. Kasan nan yadda muka samu ambaliya na baran da ya wuce nan, kasa ya jiku, don saboda haka in an yi ruwa kaɗan dole za mu gani, kuma wannan har za mu gani har zuwa shekara 2, 3 na zai zo. A yi haƙuri, in an ga ruwa kaɗan babu da za mu yi haƙuri. Dole sai mun tashi mun samu landscaping na Maiduguri, mun cire kwatami, mun yi hankali, mun yi nazari.
Ya zuwa yanzu dai gwamnatin tarayyar Najeriya da ma gwamnatin jihar Borno ba su faɗi wani tanadi da suka yi waɗannan manoma ba, inda manoman suka kasa kunne suna jira su ji makomarsu. Sai dai da yawa daga cikin manoma a wannan yankunan na cike da burin samun tallafi domin yin noman rani saboda cike gurbin abin da aka hana musu nomawa a damuna, musamman ganin irin alkawuran da gwamnatin jihar Borno ta yi na taimakawa manoman jihar da kayan noma na zamani. Alamin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.